Babansa ya sani, ƙanin ba yayan babansa ya sani, amma akwai wani gefe, wani ƙanin babansa wanda yake ganin kamar ni abin da na ɗauko ban iya ba, ko kuma a'a, ina da wani interest ko wata manufa akan shi wannan Umar, ko ana ganin yanzu ya yi engage, ya zama wani celebrity, something like that. To da wannan su wa'annan mutane da suke iyayen gidansa na yanzu suka yi amfani, suka je suka samu shi wannan ƙanin baban nasa wanda ni ban ma san shi ba sai a wannan episode ɗin, yake suke cewa ai Umar yanzu kamar ya zama wani kuɗi, dole sai an ririta shi, ya ɗauki nauyin kai shi ya ɗauki nauyin kai shi asibiti, zai nema masa aiki, zai nema masa contract a kamfanonuwa da abubuwa da yawa. Amma batun bidiyo, ni Ibrahim na janye hannuna. Duk wani bidiyo da za a wallafa na Umar, ko a shafin waye ko a shafin waye, ni ba hannuna, na riga na cire, na zare. Ko batun nema masa lafiya ko taimako ko mene, ni ba hannuna a ciki. Abin da na yi, Allah ya ba da lada. Sunana Ibrahim Abdullahi, mazaunin unguwar Bacirawa, ɗan kasuwa a kasuwar Sabon Gari. Na yi makaranta, na yi primary, na yi secondary, na yi Federal College of Education, wanda alhamdulillah na kammala kuma na samu result ɗina mai kyau. Sannan na dawo kasuwanci.
Na. To kwatsam Ibrahim yana harkoki na kasuwanci, sai aka dinga gano ka tsilli-tsilli a cikin bidiyo na wani mai wasan barkwanci, za a ce a dandalin sada zumunta na Facebook. Me ya faru har ka tsinci kanka a wannan fagen?
Abin da ya faru, tun da na je kasuwar Sabon Gari nake ganin Umar yana zuwa wajen mai gidanmu, ana siya masa abincin 200, a bashi ₦50 in zai tafi gida, a bashi ₦100. Wataran ma in ya zo ya takura mai, ba za a siya mai abincin ba, haka za a ce mai ya tafi. Ana nan ana nan muna zaune, ni duk inda mai gidanmu yake ina gefen shi, na zama kamar PA ɗin shi ko masinja ɗin shi, duk abin da zai yi ina sani ko kuma a ya yake. To Umar Bush kullum in zai zo wajen shi yake zuwa. Kwatsam Umar Bush ana tsokanar shi, duk wanda ya san Bush shekara 15, 20, 30 a kasuwar Sabon Gari ya san zage-zage yake yi, walau ka tsokane shi walau baka tsokane shi ba, in dai kai abin da bai masa ba zai zage ka. Especially a ce ka ma tsokane shi, zai maka zagi ne na fitar hankali wanda a media ma ake tunanin wannan zagin yayi. Wato a zahirin gaskiya asalin zagin da Umar yake ya fi wanda ma ake saka a media mutane suke gani. One time Umar yana zagi, ina zaune muna tare da mai gidanmu, sai na ga yanayin zagin da yake yi, kawai sai na ce bari in sa wannan bidiyon nashi a TikTok. Ina sa bidiyo, for one minute bidiyo ya je viral, ya samu viewers, ya samu likers, engage ɗina suka ƙaru. Wannan dalilin ne yasa na ci gaba da yi wa Umar bidiyo ba tare da tunanin wai wani zai taimaka mana ba ko zai ba mu wani abu. Ban taɓa wannan tunanin ba, ba da niyyar wannan na fara yi ba.
To daga nan menene ya faru?
Mutane suka nuna interest ɗinsu akan wannan. Umar bai da hankali, eh, bai da hankali. Ya zamana cewa Umar kullum in zai zo kasuwa ni zan siya mai abinci. Ya daina cin wannan abincin na 200. Zan siya masa abincin 500 ko na 1000. Abincin da zan je in siyo in ci tare da Umar za mu je mu siyo shi mu ci. Saboda muna wannan bidiyon, shaƙuwa ta fara shiga tsakanina da shi. More engage, sai mutane suka fara tura 1000, 2000. Ba zan taɓa manta ba, ranar da aka fara turo wa Umar kuɗi, ₦3,000 ne aka turo su. Na kirawo shi na ce ya zo ya godiya, an turo masa kuɗi. Don bidiyon da muke yi a da, before I banning ɗin account ɗina, sai na kira sunan mutum na ce wane wane ya baka kaza, wane wane ya baka kaza, wane wane ya baka kaza. Sannan to daga baya ne da aka yi banning ɗin account ɗina, sai ya zamana cewa wannan kyaututtuka da suke zuwan masa, hula, za a ce an turo masa hula daga Maiduguri, zan tashi da sassafe in je tasha in anso masa hula. An turo masa takalmi, zan tashi in je tasha in ansa. Mutane suna ta engage, Umar yau mun gan shi da kaya kaza, gobe muna buƙata a canja masa kaya, a canja masa takalmi, a canja masa hula, a canja masa agogo. Saboda alhamdulillah Umar mutum ne mai yawan addini. A bidiyonsa, in dai duk ma'abocin kallon bidiyon Umar zai ji Muna tsaka da bidiyo, yana duba agogo zai ce, "Ibrahim, mu je mu sallah." To wannan abin ya ƙara taka rawar gani akan masoya da suke ganin, eh, Umar fa wannan duk da yana da taɓin hankali amma mutum ne mai addini. A turo kuɗi a ce a siya wa Umar dadduma, a turo kuɗi a ce a siya wa Umar agogo, a canja masa agogo.
To amma ya ake yi da kuɗaɗen da ake turo masa?
Kuɗaɗen Umar suna nan kamar yadda suke a rubuce a littafi. Dan bana mantawa, mai gidanmu ya ce wannan kuɗin da ake turo ma Umar ba za a dinga barinsa a haka ba, a samo littafi. Muna da littafin da muke rubuta kaya da shi a kasuwa, wanda mai gidanmu ne kullum yake amfani da shi. Ya ce ga feji nan, duk lokacin da aka tura ma Umar kuɗi ka zo ka rubuta har date ka saka, 1,000, 2,000, 500, 10,000, 15,000, 20,000, duka ba wanda ba a rubuta a ciki. Ga adadin abin da ya kai, ga amount. Sannan Umar in dai zai tafi gida zai zo za a bashi wannan a cikin kuɗin nan nasa, za a bashi 1,000 ko 500. Sakamakon in gobe ma ya dawo, ya zamana cewa Umar ya wuce matsala abinci a wannan season ɗin da muka fara bidiyo.
Misali zuwa yanzu nawa ne Umar ya samu?
Abin da Umar ya samu a yanzu, maximum abin da Umar ya samu a lokacin da muke kawai a iya Kano muke engaging ɗinmu, kuɗin Umar bai wuce 170,000 zuwa 150,000 ba.
To daga ƙarshe fa kuɗinsa ya kai nawa?
Daga ƙarshe kuɗin Umar ya kai wajen 1,350,000 zuwa 1,400,000.
Na'am. Akwai wasu kuɗi da aka ce ɗan ƙwallon Najeriya Ahmad Musa ya ba da da kuma wani Abba Abuci. An ce an yi wa kuɗin giɓi. To shi ne za mu so tun da Allah ya ga ka, abin da mutane suke haɗawa shine cewa Ibrahim ya yi wa Umar fince. Me ya faru da wannan kuɗi?
To Abba Bichi ya yi inviting ɗinmu, ya kai mu gidansa Abuja, ya siya mana ticket, mun je mun yi iftar ɗaya da shi. Mun yi iftar ɗaya da shi, washe gari ya tafi Lagos saboda issues ɗin da ya taso masa. I don't know, ban san wane irin issue ba ne da ya taso mai. Muka ƙara kwana ɗaya. Ya kai mu luxury hotel mun zauna, duk abin da za mu ci shi ya ɗauki nauyi. Ranar da za mu tafi aka tura mana ticket, Abba baya nan, yana Lagos. Aka tura mana ticket, sai da muka hau jirgi sannan muka yi waya da Abba. Ya ce muka video call da shi, "Ibrahim, za ku tafi gida, gashi bana nan, na je Lagos, wani issue ne ya faru, amma in Allah ya yarda zan dawo, ka ajiye min account number, za ka ga saƙo." Haka muka dawo gida. Wanda saƙon nan ni dai ban ga saƙo ba har yanzu. Na bibiya, na bibiya, na ji shiru. Abin nan kuma abin alkhairi ne aka yi mana. Magana bibiya ka je, ko da iya kuɗin jirgin da Abba ya biya mana muka je Abuja muka dawo, ya fi ƙarfin mu tsaya muna bibiya abin da zai ba mu.
To shi batun Ahmad Musa fa da ake cewa ya bashi miliyoyi.
Ahmad Musa, Abba Bichi shine ya haɗa mu da Ahmad Musa. Dan ta dalilin Abba muka a wayan shi muka video call da Ahmad Musa, ya ce muna dawowa Kano yana inviting ɗinmu mu zo wajen shi. Kafin mu dawo Kano muke magana da PA ɗin Abba, zai tura mana lambar PA ɗin Ahmad Musa mu magana da shi in mun dawo Kano. Ba mu haɗu da Ahmad Musa ba sai da muka ƙara komawa Abuja muka dawo. Bayan mun dawo daga Abuja mun samu Ahmad Musa, eh tabbas mun gan shi, mun je mun gan shi, kuma ya ba da kuɗi, ya ba da miliyan 1 da riguna guda huɗu, wanda a bidiyo ya ba Umar riga guda biyu ta Najeriya da ta wani club ɗin shi ba zan iya bambancewa ba, ya bani riga guda ɗaya, sannan ya ba Sadiq riga guda ɗaya. Maganar kuma kuɗi da ake yi, kowa ya san wace ce Najeriya da yanayin yadda kuɗaɗe ko mai taimaka mutum ko menene. Tun kafin mu je wajen shi wannan mutum Ahmad Musa, akwai agreement na idan an samu alheri akwai wasu a gefe wanda suka yi connection, dole za a ba su.
Gwari-gwari a cikin makusantan shi Ahmad Musa an ɗan sassallame su, da haka ba miliyan 1 ce ta zo hannun Bush ba.
Ko mu ba miliyan 1 ce ta zo hannunmu ba.
Yawwa, shi ne abin da nake so a fito da masu kallo. To shi kafin mu ɗora, ina kuka samo shi Sadiq?
Sadiq yaron mai gidanmu ne a kasuwa. Yadda kowa yake tsokanar Umar Bush haka yake tsokanar shi, amma ƙiyayyarsa da Sadiq ta fi ta kowa.
Akwai dabi kenan ko ya tsama?
Yauwa, akwai dabi tsakaninsu, saboda in dai zai zo Sadiq zai tsokane shi, in dai zai zo Sadiq zai tsokane shi. To a'a, in dai za su zo, suna zuwa suna fara wannan dabin, Sadiq ya mai kaza, ya mai kaza, ya mai kaza, ni kuma ina ɗora musu kyamara, sai abin ya ci gaba da tafiya. Yau na ɗora musu kyamara, yau na ɗora musu kyamara, Sadiq sai a Umar zai kai ƙarar Sadiq wajen mai gidanmu, ko kuma akwai wani yaron mai gidanmu shi ma wanda za a ji ana cewa Sadiq ɗin yaron Anas, yaron Anas, yaron Anas. Zai ce, "Anas, kaga wane ya mun kaza. Anas, kaga wane ya mun kaza. Anas, kaga wane ya mun kaza." A haka da haka har tafiya ta yi nisa. Ya zama na cewa na yi ƙirƙiri group wanda duk wanda zai gani a social media ina cewa One Family. Duk inda muka je za mu yi hoto, zan zo handle ɗina zan sa One Family, wanda da shi ne wannan team ɗin nawa ya suna One Family.
To misali, menene ya faru bayan dawowar ku Abuja an gama da batun Ahmad Musa? An ji abubuwa suna ta fitowa, wasu na cewa an yaudare ka, wasu ma su ce an damfare ka, wasu ce ma kai ne ka damfare shi. Menene ya faru?
Ni ba zan iya cewa komai akan wannan ba. So ina duk abin da Allah ya haɗa shi, akwai lokacin da zai zo ƙarshe, musamman irin wannan abu na social media na harkar trending. Abin da ya faru wani dalili ne na wani interest ɗin wasu mutane a ciki, wanda suke tunanin kamar idan suka banƙara dole dole za a bi su. Wanda suka yi amfani da ƙarfi, ƙarfi na kuɗi, ƙarfi na jama'a, suka je suna abubuwa da dama, suna tunanin sun fito da niyyar za su taimaki shi wannan mutumi, wanda ni Ibrahim ina da bidiyon da na yi magana da ba ƙanin ba yayan baban Umar, wanda tun kuɗin Umar yana ₦30,000 na nemo shi muka yi magana. Eh, ga wannan ɗanku ne, ana masa bidiyo ana samun kuɗi. Ya ƙara dawowa da wannan kuɗin ya ce wannan kuɗi ku kuke nemo su kuma ku kuke tarawa, saboda haka ba wanda ya cancanci ya ajiye wannan kuɗi da ya wuce ku. Kuma kuɗi da ake ajiyewa, in dai an samu kuɗi, ba ni nake zuwa na ajiye su ba, ina da mai gida da nake zuwa na bashi wannan kuɗi ya je ya ajiye su.
Shi yanzu ya gwari-gwari, akwai abin da aka riƙa yaɗa cewa kamar wai ko su sun nemi ne wai ka sa shi daina yin zagi, ko kuma sun nemi cewa a ɗan sauya fasalin yadda ake yin bidiyon, ko kuma a su ma wasu ma sun ce wai sun nemi ga bidiyon da zaka dinga wallafa musu. Menene gaskiya haka?
Daga wani ɓangare kenan aka buƙaci a daina zagin?
Su wai iyayen gidan Umar ne yanzu sun nemi cewa ku daina sa shi yana yin zagi a bidiyo.
Tun kafin su zo su nuna Umar ya daina yin zagi, ai jama'a su muke burgewa. Kuma idan yau muka yi, in dai yau ni zan yi bidiyo ni kaɗai da Umar, ba zai yi zagi ba. In dai ni kaɗai zan yi da shi, jama'a suna kallo, su ne shaida. In dai zan yi bidiyo ni kaɗai da shi, in Allah ya yarda har mu ƙara wannan bidiyon yana farin ciki yana dariya. Da zarar wani ya zo ne zai ce masa an yi kaza ko ya ce masa bush. Da zarar ya faɗi wannan kalmar, to in Allah da duk farin cikin da yake ciki ya ƙare, zagi kuma sai ya yi shi, wanda wannan zagin sama da shekara 20 yana yin sa.
Akwai abubuwan da aka ka ɗauko kamar kai shi asibiti da kake da waye. Yanzu ina makoma waɗannan?
Na kai shi asibiti, babansa ya sani, ƙanin ba yayan babansa ya sani, amma akwai wani gefe, wani ƙanin babansa wanda yake ganin kamar ni abin da na ɗauko ban iya ba, ko kuma a'a ina da wani interest ko wata manufa akan shi wannan Umar, ko ana ganin yanzu ya yi engage ya zama wani celebrity, something like that. To da wannan su wa'annan mutane da suke iyayen gidansa na yanzu suka yi amfani, suka je suka samu shi wannan ƙanin baban nasa, wanda ni ban ma san shi ba sai a wannan episode ɗin na san shi. Yake suke cewa ai Umar yanzu kamar ya zama wani kuɗi, dole sai an ririta shi, ya ɗauki nauyin kai shi ya ɗauki nauyin kai shi asibiti, zai nema masa aiki, zai nema masa contract a kamfanonuwa da abubuwa da yawa. Wanda a wannan lokacin ni sai da na je na samu ƙanin wannan baban nashi, na ga nuna masa wannan fa tafiyar da na ɗauko ta ni na je na shiryo a bata, kuma ni ban shiryo ta da wata manufa ba, ko don a samu wani abu, ko don a samu abu ne. Na ɗauko shi kamar da wasa, Allah ne ya ɗaukaka shi ya kai wannan matsayi wanda ni kaina ban taɓa tunanin zai kawo ba. Ya nuna min shi a'a, shi fa yanzu ai bai ma san da ni ba, ni gabaki ɗaya ma tuhuma ta yake a matsayin na masa laifi, Saboda ai idan na nemi izinin baban Umar, shi ma yana da izinin da zan zo in neme shi. Shi yana a matsayin ƙanin babansa, ai dole sai na zo na nemi izinin shi. Bayan ni ina je ina magana da baban shi, kuma babansa yana zuwa wajen mu, har kuɗi yana ansa a wajen mu na Umar. Zai zo so ɗaya, zai zo so biyu, duk zuwa zai anshi 10,000, 5,000, 15,000, 20,000. A tunanina duk wanda yake magana da baban mutum, maganar wani ƙanin baban shi ko kuma wani dangin shi na wane ne, ai ya ƙare. Tunda dai duk duniya waye shaƙiƙanka? Uwa ne da uba. In aka wuce su, wannan duk ya zama shirme, ya zama shiririta.
Yanzu yau an ga hotunan ka kun je kun mika kuɗi, nawa ne kuka mika kuma wa aka ba?
Kuɗin da aka miƙa, kamar yadda na gaya maka, ban san wannan mutumi ba sai a episode ɗin ƙarshe. Wa'annan mutanen dai da na sani waɗanda suke zuwa nake ba su kuɗin Umar, ƙanin ba yayan babansa da shi baban Umar, still yau su ma su na ƙara kirawowa, na ce su zo sabida abubuwa suna faruwa, yanayi na saɓani. Kuɗi mun yi agreement da su za a tara wa Umar a samu a siya masa wani abu wanda zai amfana, wanda na san anyway akwai ranar da duniya za ta tambaye ni ina kuɗin da wannan bawan Allah ya samu lokacin da yake trending. Dole za a tambaye ni, amma zan fito in yi proving in ce ga abin da aka siya masa, gashi gashi. Suka nuna sun yi supporting ɗina. Ana tsaka da wannan system ɗin na za a siya Umar wannan abu, wannan matsalar ta zo ta faru. Na ce na yi canceling. Ana nan ana nan, maganganu suna fitowa, wannan ya fito, wannan ya fito. Yau na fito na kira baban Umar, na kira yayan babansa wanda su na sani a matsayin shaƙiƙansa, na danƙa musu kuɗin su wanda ya kai kimanin 1,360,000 da wani abun. Saboda Umar ya zo ya anshi kuɗi, kullum in zai tafi yana zuwa yana ansa kuɗi, wasu abubuwan da ake masa a cikin kuɗinsa ake ɗauka ake masa.
To yanzu misali, ya sauran alaƙar ku da shi Umar da Sadiq?
Alaƙa tana nan lafiya lau. Ai dama ba wani abu ne ya faru tsakanina da su ba, abu ne na rashin fahimta ko kuma na wasu da suka shigo suke tunanin kamar sun fi ni iyawa ko kuma abin da na yi ba daidai ba ne ba. Ban da wani alaƙa wadda za ta ce ta ɓaci ko ta lalace. Sadiq da a waje ɗaya muke neman kuɗi da shi. Yaron mai gidana ne kuma ɗan uwansa ne. Maganar wata alaƙa tana nan. Umar yana nan, ba zan ban isa in ce ba zai shigo kasuwar Sabon Gari ba, haka ni ma ba zai ce ba zan shigo kasuwar Sabon Gari ba. Mu gaisa ya wuce. Amma batun bidiyo, ni Ibrahim na janye hannuna. Duk wani bidiyo da za a wallafa na Umar, ko a shafin waye ko a shafin waye, ni ba hannuna, na riga na cire, na zare. Ko batun nema masa lafiya ko taimako ko mene, ni ba hannuna a ciki. Abin da na yi, Allah ya ba da lada. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
To ka ce an bawa shi Umar 1,300,000 da 'yan tsabbai. Shi Sadiq nasa yana cikin wannan kuɗin ne ko kuwa?
Ba sa ciki. Kuɗin Sadiq a yanzu ya kai 1,200,000, wanda wakilinsa ya zo, ɗan uwansa, mun nemi mu bidiyo da shi saboda evidence, ya ce baya buƙata. Kuɗi a je a ajiye su a wajen mai gidanmu, za su zo su anshi kuɗinsu.
Kenan dai ku kuka ga yanzu an raba kowa ba kare bin
Eh, dama ai abin da suke tunani ko ake tunanin kamar na cinye wannan kuɗin ne ko kuma na hau kansu na yi handama da babakere. To wannan kuɗi dai ai sun fito, ga su suna nan. Inda an cinye su ba a isa a fito da su a wannan lokacin ba. Kuɗi suna nan. Daɗin daɗa ai ga lissafin Umar Bush a rubuce a nan. Wannan shine lissafin kuɗin Umar. Tun ana ba shi ₦1,500 haka nake zuwa nake rubuta su.